Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunan da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. To insha Allahu da wannan takardar za mu rufe duk abubuwan nan na sai kuma wani lokaci insha Allahu idan Allah ya dawo da mu. To shi wannan sirri da muka zo muku da shi, sirri ne da yake amfani a gurare da dama. Wato akan samu mafi yawancinmu da yake almajirai ne, zaka ga gidanmu ya shafi bakin rami, ko zaka ga katangar mu gata nan ta kusa rushewa ko ta kusa karyewa, kuma babu kuɗin da za a ƙara yin wata. To wanda yake da ɗaki ko katanga ko soro ko shago ko kanti wanda ya kusa rugujewa ya tsaga, ko tsohon ɗaki wadda bai so ya rushe sai dai ka ture shi kai da kanka, billahi lazi ko na waje yana hangen na ciki ko na ciki na hangen na waje, wannan ɗakin da iska ko wani abu ya zube shi ba a yi wannan iskar ba har abadan abidina. Haka wanda ya je gidan shi bakin rafi ya zama gaba tana ci, ko gonarka ko kantinka ko shagonka yana bakin rafi, gashi gada ta karye ko gurin yana ta zaftarawa yana ta fadawa, kake so ka tsayar da wannan zaftarawa ta wuce da gidanka, duk inda ka yayyafa wannan rubutun wallahi ba zai ƙara fadawa gaba ba. Haka duk bangon da ka watsa ma wannan rubutun wallahi ba zai ƙara tsagewa ba, in ya tsage kuma ba zai faɗi ba wallahi, sai dai a ture shi. Sai dai a ture shi, amma wallahi in dai ya zube da kanshi ne ba zai taɓa zube ba har ila yawmil qiyama. Mun gwada, mun kuma mun gwada. Haka in mutum yana da rijiya wacce take zazzabtarawa take da haɗari kuma bai da kuɗin da zai cike, don ana samun irin wannan abin ga 'yan uwa. To sannan hanya na biyu na wannan sirri, haka wanda ya yi karaya wanda ta ƙi ɗoruwa, musamman in ya haɗu da sharrin masu ɗori, ka kira wancan, wancan kuma ya ji haushi, sai ka ga ƙafa haka har sai ta lalace sai an yanke, ƙafa ta ƙi ɗoruwa. Ko wanda yake da mugun irin kumburin nan na sanyi, kumburin sanyi wanda an yi an yi ya ƙi ya wannan, ya ƙi ya warke, ko kuma irin karaya wadda an yi duk maganin duniya ta ƙi ta warke, ko irin mugun ciwon nan na wanda mutum yake kwance ake so ya tashi. To wannan takarda mun zo muku da ita na fa'ida ce ta layis ta kalifan na humma a katimi, wadda lallai in Allah da za ta yi mana amfani. Ana rubuta wannan takarda kamar yadda kuka ganta haka, haka ake rubuta ta, ƙafa 3 ko ƙafa 7 ko ƙafa 11, duk wanda aka yi yayi daidai. Za a samu ganyen lalle, za a samu ganyen sabara, za a samu burruku, za a daka da lallausa. Idan ba a same su ba duka, ana rubuta wannan takarda ƙafa ɗaya tak. Za a samu ganyen shajaratul mubaraka sai a ɗan ɗiga a ciki. Idan karaya ne ta ƙi warkewa sai a yi wanka da shi a dinga shafa gurin karayar. Wallahi ku ba mu wanda ya karye sati ɗaya sai ya fara dogara da ƙafarsa yana tafiya. Idan bango ne ya karye a samu waɗannan mahaɗan a zuba a yayyafa a duk inda ba a so ya faɗi, ba zai faɗi ba har abada. Idan gaɓa ce take cin guri a rubuta a je a yayyafa ko a gona ko a gidan gona ko ma ina ne, daga nan har abada gurin ya tsaya. To babbar magana ita ce, kuma babbar gaɓa ita ce karayar arziki. Ga wanda ya samu karayar arziki ko na jifa ko wanda ya zo daga min indillahi. To yadda ake yi, ana idan an samu irin wannan matsalar za a rubuta layasta kalifannahum ƙafa 60, amma duk 100 za a rubuta lawan zanna hazal qur'ani ila akiriha zuwa ƙarshen ta. Haka za a yi har a gama wannan ƙafa 60 ɗin. A ƙasa sai a rubuta Allahu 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 shi ma ƙafa 60. In an je na ƙarshen 60 ɗin sai a wuce la ilaha illa wa hayyul qayyum la takuzu sinatun wala nawum har dai zuwa ƙarshe. To idan an gama sai a wanke. Idan an wanke rubutun, ana wankewa sai a samu furen dawa, sai a samu Furen dauro. Idan aka samu furen dauro, sai a samu ganyen mamulo kaɗan, sai a daka, sai a zuba masa, sai ya sha da zuma. In dai arzikin bai ƙare ba, wallahi zai tsaya. Idan kuma arzikin ya ƙare, wani zai dawo wanda ya ninka wancan. Abin da ya sa mun zo lokacin ganyen, sai wanda za su yi aikin makaranta, sai mutum ya ebi furen dawar. Dan ni nakan ebe shi aƙalla kamar irin kwano 5 ko 6 don yawan aiki da nake wa jama'a da shi. Insha Allah wannan sirrin shi ma mujarrabi ne. Dan neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609 ko a kira a 08034312138. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.